Baba, ni wannan annobar da ta sauka a garin nan dan ta zama annoba. Yaron nan Mudi ya zama mana annoba. Wace irin masifa ce wannan? Ta zo ta addabi gari, an rasa yadda za a yi da ita. Mudi na kai shi wajen mai unguwa, abu ya gagara. Na gaya wa mai gari, abu ya gagara. Kai takanas na ɗau Mudi na kai shi wajen 'yan sanda na kai ƙararsa, su ma sun kasa. Uba ɗaure gindi yake, ba zai yiwu ba in ka je gurinsa sai ya maka interview irin ta 'yan jarida. Shi ɗansa bai yi laifi ba. To ni wannan abun ya fara isa ta.
To ai da ma ita annoba ta farko, in aka ce yaro ya gagari iyayensa farko tukuna, to shi ne farkon annoba. Saboda iyaye nan ne tushen tarbiyya. In har cewa tarbiyyar gida ba ta yi ba, yaro ya fadare, to farko na ma zama annoba kenan.
Gaskiya.
Yanzu kaga wannan yaro irin yadda dama ya saba yi, ya sara shi a ganin sa ya sara banza, ya yanka a ce ya yanki banza, yaron karfa kamar kisan kai kwanan nan.
Inna lillahi.
Sati 3 ba a yi ba, da wai gudu waye aka ce ya tafi kurmi, sai gashi ya dawo kuma ana kalansa ba wanda ake masa. To ina tabbatar maka da Mudi ba haka ke zama ba.
Warai makuwa.
Zance ɗaurin gida na iyayensa wannan ai ba ɗaurin gida ne ba, ai shi ne wannan yana da wani a ƙasa.
Wanda suka tsaya bar ba?
Yawwa, to magana kenan. In ban da haka ya za a ce yaran yanzu da unguwar tamu cikin sa yake. Yan sanda suna neman sa. Yan hizba kowa sa ko masa. To kuma albishirin ka inda fa za ka kama shi, in ba fa an kama shi wallahi za ka sake shi.
A'a.
To me yasa? Yanzu ba da ke ya ne rabi, ya ne mai hankali ya tare ta. Ni na san ba ta shi ba. Haka kawai ka zabga mata mari, ya zabga mata mari. Yace ki haƙuri. Ina shiga lokon ga maka yana gama sai ta son da adda. Sabuwa karin ya maka tana kyalli.
Kai din ma?
Kin da kai ha tsayawa zan yi shuke ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nawa yawa.
To haka Halima ma abin da ya mata kwanaki kenan. Ta bi hanyar kwararren nan. Ya sami Halima da danko ya tsana mata a gadon baya. Wallahi na bi hanyar nan sai ga yarinyar nan ta to tana ta rusa kuka. Na ce wane ne? Ta ce Mudi ne. Je mata wannan ta'adar. Saboda haka a ranar shine na sha alwashin zan yi farautar Mudi. Saboda abun ya ishe ni. Abun ya ishe ni, ya kai ni ƙarshe. Duk mahukunta sun rasa ya za su yi da wannan yaron ko ani ko ishi.
A'a, ai ƙarfi tsada da ƙarfi. Kaga wani yaron idan ba a yi ba, wallahi wannan muna ji muna gani bacci daga gare mu. Idan kuma ya zama yaron ya ci gaba da yi, to ina tabbatar maka da a nan gaba sai an samu wanda ma ya yi abu da ya fi. Ɗauka mataki za mu yi na dole.
To.
Mu hana idan mu bacci. Wannan ya mai maganin sa ba. Gara mu tsaya mu kwaci ƴancin mu. In ma Allah ya sa mu gano waye gatan nasa.
Eh.
Shi ma ayyade in ma shi ma babba ne in ma gaba da gabansa. Saboda duk inda za mu yi.
To abin da nake so da kai baba.
Yawwa.
Idan muka gano bakin zaren wanda suke tsaya masa.
Eh. Yawwa.
To mu ko sai mu jagoranta mu tafi birni.
Shi kenan kuwa.
Mu je gindin maganin.
Shi kenan.
Mu gaya mahukunta wannan yaro ya zama mana annoba.
Kaga wannan yaron ya sa'a suka iyayensa. Cikin yana wata 8 ko 7 ya bare.
Wallahi wanda ya bari.
Shi kaga da dole ta so ba.
Wallahi wanda ya bari. Haihuwar wannan dai da haihuwar wannan, wallahi wanda cikin ya bari. Me ranar sa?
To shi kenan, Allah sauƙi.
To, Halima, zan koma.
Ah, wani irin zaki koma kuma? Tun yanzu? Tun daga nan?
Kin ga da nan hanyar, da hanyar gada ni da ƙara binta sai da dalili ko kuma tare da ummata. Ni da Mudi ya same ni ya dinga zuba min mari da ya bani a nan kafin in juyo nan ya ƙara min wani. Ba zan ƙara bin hanyoyin nan ba.
Hakkin ban dariya. To ake da sauƙi ya miki. Ni fa in gaya miki yayi min magana, na amsa mishi fa, amma wallahi in gaya miki da ya wara hannu ya ɗana min danko. Wallahi in da a fuska ya buga min ko, in gaya miki da tuna mukan ce. To ai da sai da dinga lulluɓe na a ɗaki, ba ni babu fitowa.
Shi fa ba shi da gwani, ka yi mishi magana baka tsira ba, ka ƙi mishi magana baka tsira ba. Ni na rasa irinsa. Kin ga Umma, Jummai, ke hahabi ma ta daina fita, kin ga dai duk ƙibarta, ita ma tsoron shi take balle mu. Shi yasa na ce yanzu ma sai dai ki tafi, ni dai na taya ki da addu'a.
A ki haƙuri mana ke kuma ai ba a karaya da wuri ki ɗan raka ni ba gashi an yi ba kuma yanzu ina fitowa ina yawo na ki zo ki ɗan raka ni kawai haba ki ba sa.
Sai an jima.
Ah, gaskiya ke matsoraciya ce.
Na A'a.
Ki zo ki raka ni.
Allah sa Allah.
Ah, yawa. To, na gode.
To Sabutu. Na san na kalli yaron nan yayan sa nake tuna.
An tsaya.
Karfa ka manta.
Kai fa mai iya sa riga ne ka cire in sa.
Wanda irin wannan rigar ai. Ai in mai layya shi ke da nama ko?
Ai kar ka damu da abin da ka ga na ga budurwarka ko na abu, to daga zuciyarka ne.
To
ai wannan muke yi ta bature.
Amma kuma ai kamar ka akan fuskar ka take bata canja ba.
Ai to nufin ka ni din.
A'a. Mariya kenan.
Ya kake mun jan harawa wake ne? Sarki a jawariya.
Sannu fa. Ai abokina ne. Tare muke faɗuwa kuma tare muke tashi. Tare muke kaiwa, tare muke kawowa. Mukan zuwa tare mu dawo tare. Kuma dan abin da ya fito daga bakinsa to labari ne daga zuciyata. Amma ban da yanzu.
Ban gane ba.
Dan da
Wato Mariya kina ji?
Abokinmu dai.
Yawwa.
Abokina da kike gani iya mutuƙar ƙaunar ki. Kuma ran nan muna bacci ina kwance, kin san ɗaki ɗaya muke kwana. Sai na ji iya sambatu iya Mariya. Mariya ke ce. Ai daga kallon ki da nai sai na gane cewa bai yi zaɓen tumun da ba, kuma ya yi zaɓe mai kyau. Sarki Mariya. Kai. Allahu qadiran wa muridin wa alimu.
Mariya
Ya kake mun wannan kake mun Bulgaria ne.
Kaka damu, kaka damu. Kaka damu. Ka bari mana, ai na fi son ta ringa kallo na. Ai mai layya shi ke da nama ko?
Shi kuma almajiri ba.
Kuwa. Me abota?
Kaki damu.
A'a, ai abota bata ce ai haka.
Dan Allah ka wannan faɗa
abin ai ba wani abu bane.
Ina jin ki ba.
Dan na kalle shi ma ai ba wani.
Eh, amma kuma ai an fi kyan kalla alƙibla daidai idan zaki kalla.
Ai amana ai ɗaya ce.
Kin ga kina ji?
Ai kuma to ya take yi yanzu.
Abokinmu ne.
Eh, abokinmu ne mana.
To me yayi zafi?
Allahu akbar.
Shi ya zo wajen ki.
Shari'a.
A to shi ya zo wajen ki?
Ban da.
To abin da nake so da ke Mariya, kar abin ya tsawaita ko? Ina ganin ba ma daɗewa za mu yi a nan ba ai.
Awa ɗaya muka yi da shi za mu.
Ka fa ce aminin
Eh, zan je asibiti.
Gaskiya ne.
Ka ce aminin kuma ka
Na gaske ma ko wallahi. Dan saboda bai da yani. Allah ina ga miki ko a gidansu in aka so i abu iki ni ake kira.
To ai ya
Dan Allah ka wannan dina. Kuma
Allah sarki.
Ni ma ba in saurin zan yi.
Baki kuma? Suna ina bakin? Ai ban gansu ba goggo.
Abba, yanzu fa na basu a nan gurin a tsaye.
Goggo na kenan. To gashi dai ba kowa.
To ko ba su gane abin da nake nufi ba ne, a nan na basu a tsaye fa, na taho in tare ka.
To gashi dai ni ban ga kowa ba goggo. Saboda haka sai ki shiga gida kawai.
To shi kenan.
To gashi dai ba kowa goggo. Ko? Allah ya sauke.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.